Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 24. Dubu tun da take ba ta taɓa jin ɗacin maganganun mahaifiyar Asim irin na ranar ba, duk da ta san dama ba ƙaunarta take yi ba, amma na yau sun fi mata ciwo. Tun da ta koma gida babu abin da take yi sai kuka. Haka kawai ta ji gidan ya yi mata zafi, kuma sai ta samu kanta da ƙin zuwa ta ga yaya babba abin da yake faruwa. Ta jima tana kuka a falonta, daga haka bacci ya yi awon gaba da ita. Asim kuwa ba shi ya dawo sashensa ba sai kusan azahar. Duk abin da Momi ta saka shi ya yi ya gama, idan ta ga ya yi kamar zai tafi sai ta ƙara tsiro masa da wani aikin. A ce ta saka su Nabila, amma take saka shi ya yi mata. Daga haka har ya samu ya fito daga gidan. Yana shiga a falo ya samu Dubu ta yi bacci, ga fuskarta ta kumbura, sai ajiyar zuciya take saukewa. Kama ta yi a hankali ya zame mata hijabin jikinta, ya miƙe ƙafafuwansa ya ɗora kanta. Ya ɗora kanta a kai, ita kuwa har da gyara kwanciya. Jigidar da ke jikinta ce ta fito. Ɗan yamutsa fuska ya saka hannu yana duba, a hankali ya furta. Wannan dai ba carbi ba ne, amma ta ce wai jigida ne, ko meye shi oho. Ya mayar da idonsa wajen fuskarta, lokaci ɗaya ya saki murmushin da shi kansa bai san dalilinsa ba. A hankali ya ci gaba da kallon jigidar, sai dai ba komai ya ji ya burge shi ba, kuma sai ya ji abin ya burge shi kuma ya yi mata kyau. Idonsa ya kai kan shafaffen cikinta, lokaci ɗaya ya lumshe yana tunani, sai kuma ya guntun tsaki, a hankali ya furta, mai bakin tsiwa kawai. Yana nan yana zaune shi ma bacci ya awon gaba da shi. Lokacin da Dubu ta farka, ciwon mara ne ya tashe ta. Ganin kanta a ƙafar Asim ya sa ta miƙewa zuwa toilet. Bayan shigar ta ban ɗaki, wata uwar ƙwara ta ƙwalla wacce ta tashi. Asim ya firgice yana neman wajen da take. Jin ƙararta a ban ɗaki ya sa ya tura ƙofa da sauri, a tsaye ya same ta fuska a jike da hawaye. Ya shiga jero mata tambayoyi, a madadin ta bashi amsa sai ta sake rushewa da kuka. Takaici ne ya kama shi ya buga mata tsawa. Ai nan take jikinta ya hau karkarwa ta ci gaba da kuka. Ganin yanayinta ya tabbatar masa da tsananin tsoron da take ciki, a hankali ya rungumo ta. Jikinta da sauri ta matsa baya tana faɗin, wallahi ni ba 'yar iska ba ce. Har da hannuwa biyu yana kallon ta daga wajen da yake ya ce, me ya faru kike kuka? Nan take hawaye suka ci gaba da zubo mata, ta fara murza hannuwa ta ce, wallahi ciki ne da ni, kuma idan na haihu Inno kashe ni za ta yi. Ya matsa fuska ya fara yi ya ce, ban gane ciki ne da ke ba. Dubu ta share hawaye ta sake cewa, ciki ne da ni, kuma wallahi ni ba 'yar iska ba ce. Asim ya ja guntun tsaki yana shirin fita daga ban ɗakin, da sauri Dubu ta riƙo masa riga tana faɗin, don Allah kar ka gaya wa Inno. Kallonta ya har zai fita sai ya sake tsayawa ya ce, ya aka yi kika san kina da cikin? Shiru tai saboda ba za ta iya faɗa masa halin da take ciki ba. Ganin tana ɓata masa lokaci ya sa ya fice ya bar ta a tsaye. Ta fi ƙarfin minti 10 a ban ɗakin sannan ta fito, har lokacin yana zaune a falo. Ta wuce ɗakin ta jiki a sanyaye kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Yana ganin shigewarta ya sake jan tsaki ya ci gaba da danne-dannensa don ya ɗauka shirman da ta saba yi masa ne. Dubu na shiga ta haye kan gado ta kwanta, banda hawaye babu abin da take yi. Ga wani irin ciwon mara da ƙafa da yake damunta. Murƙususu take yi gaba ɗaya tana ɗaki har ta rarrafo ta fito falo, yanayin fuskar ta har ya sauya. Kana gani za ka fahimta ba ta da lafiya. Da sauri ya taso a rikice yana tambayar ta, lafiya, me yake damunki? Hawaye ta ci gaba da yi kuka, tana cikin kuka ta ce, ciki na, wayyo Allah, soja na, mutuwa zan yi. Asim gaba ɗaya ya manta ma da mata na yin period saboda tun da ya auri Dubu kusan wata 8 bata taɓa yi ba. Kuma ya rikice da ganin yanayinta don bata taɓa doguwar rashin lafiya ba, balle kuma ta kwantar da ita. Hannu ya sa ya tallafo ta jin jikinta ya ɗau zafi. A rikice ya dube ta cikin tuhuma ya ce, wai da gaske cikin ne yake miki cikin ne da ke?
Dubu da ciwo yake cinta ta gyaɗa masa kai tana cewa shi ne, amma wallahi ni ba 'yar iska ba ce. Cikin takaici ya katse ta yana faɗin, ke ba na son shashanci. Ki fito ki gaya min magana, ki riƙa ce mini ciki gare ki, ke ba 'yar iska ba ce. Ganin da gaske yake ya ƙara ɗaga hankalin Dubu. A rikice ta sake cewa kwaran kwatsa Dubu ciki ne. Zariya ya fara yi daga gabas zuwa yamma, ya rasa ta inda zai ɓullo wa lamarin. Ya san dai idan ya gaya wa yaya babba to ba makawa sai kowa ya ji halin da ake ciki. Ita kuma mahaifiyarsa ba ƙaunarta take ba, ballantana ma ya je ya gaya mata. Ganin ba shi da mafita ya sa dole ya yanke shawara ya nufi sashen yaya babba domin ya sanar da ita abin a san abin yi. Miƙewa ya yi ta sake riƙo shi, jikinta har rawa yake, ta ce, soja na, wallahi mutuwa zan yi. Jikinsa ne ya yi sanyi duk da yana cike da ruɗu, amma yanayin halin da take ciki ya nuna tana cikin zafin ciwo. Saitin fuskar ta ya tsuguna ya ɗan hura mata iska sannan ya ce, ba za ki mutu ba, tsaya yanzu zan dawo. Da sauri ta riƙo shi a lokacin da yake ƙoƙarin tashi, cikin maraicewa ta ce, don Allah kar ka gaya wa Inno, wallahi kashe ni za ta yi. Jimyai ya miƙe tsaye ya ce, babu abin da Inno za ta yi miki. Ba ki ga babu abin da aka yi wa matar Baba Auwalu da ta haihu ba? Ita ɗin ma jim ta yi har ya zame hannunsa ya fice daga ɗakin. Amma har lokacin zuciya Dubu cike take da firgici. Lokacin da Asim ya je sashen yaya babba, tana zaune tana shirya carbinta da ya tsinke a gefe ɗaya ga rediyonta. Tana ji da sallama ya shiga ya zauna a gefe ɗaya. A gefen yaya babba ya jim. Yana tunanin ta hanyar da zai bullo mata. Kallonsa ta yi ta taɓa baki ta ce, yau kuma wata tsirfar ce ta kawo ka wajena, soja? Asim ya ɗauke kai gefe ya ce, don kin samu na leƙo mu gaisa. Yaya babba ta sake taɓa baki tana faɗin, ai tsiyata da kai kenan, mutum ya yi ta jajenka amma da ka zo ka wasale shi. Asim ya gyara zama yana fuskantar yaya babba. Ta ɗago tana yi masa kallon tuhuma ta ce, anya soja ba wani munafurcin ka ƙunso ba, ka zo ka saka ni a gaba kamar kwanon tuwo, in ce dai lafiya. Asim ya ɓata fuska ya ja guntun tsaki yana shirin yin magana, yaya babba ta riƙe baki ta ce, kai soja, waye ubanka idan ba Garba ba? To shi kai wa tsaki da wannan gajeriyar uwar taka kamar an kife turmi. Asim ya murtuke fuska yana cewa ba zuwa ne ki zage ni ba, kuma kin ga na yi miki kama da munafukai. Yaya babba ta ajiye carbinta bayan ta gama ɗaure shi ta kashe rediyo ta ce, ko alama don gaskiya zan yi wa uwarka shaida Nafisa ba ta gulma, bar ta da baƙin hali da mugun ƙudurin munafunci sai soja ka raba kanka da tsegumi irin na Dubu. Ni babban tashin hankali na ma a waye gari ta koya maka halin 'yan wuta na shiga uku. Soja yayin da kake da nunkufurcin tsiya, anya gulma za ta yi maka kyau kuwa? A'a, raba ni da wannan falsafar. Ita ma Dubu zan yi wa ɗan gidan ɗan wanzan magana. Ya haɗa ni da Malam Khalidu ya yi mata roƙon Allah. Don tsoro na ɗaya kar gulma ta yi mata tsiro a waye gari ta faɗa jahannama. Duk yadda Asim ya so tamkewa sai da ya yi murmushi ya kalli yaya babba yana faɗin, yanzu Inno dama gulma har tsiro take yi wa mutum, to Allah ya kyauta, ni dai ba wannan ya kawo ni ba. Yaya babba ta tattara kayan gefe ɗaya ta mayar da hankalinta wajen Asim, ta yi ƙasa da murya ta ce, idan sirri ka zo mu yi, bari na sauke labule don kar Furai ta ji, don gaskiya ba na son Furai ta ajiye mini sirrin 'ya'ya da jikoki. Asim ya taɓa baki yana cewa Allah na tuba, me marabar damba da faɗa, ke da ita ai dukkan warja ce. Yaya babba ta murtuke fuska ta nuna masa ƙofa da hannu tana faɗin, fice mini daga ɗaki soja tun muna mu biyu. Asim ya sake jingina da bango ya ce, Inno don girman Allah ba dan ni ba ki rufa min asiri, magana ce nake son na yi da ke ta sirri. Yaya babba ta zaro ido haɗe da dafa ƙirji ta kasa da murya tana kallon ƙofa ta ce, soja ba dai ɗan mutum ka kashe ba. Haushi ya kama Asim sai kawai ya girgiza mata kai. Yaya babba ta sauke ajiyar zuciya tana cewa, to da sauƙi mutuwar baƙo a gari. Dan kwaran kwatsa dubu da kisa kai idan Majalisar Ɗinkin Duniya gatan ka ce, ba zan rufa maka asiri ba. Asim ya katse ta raya ɓaci. Wai ke Inno, me yasa wani lokacin bakinki baya furta alheri ne? Yaya babba ta shiru bata tanka ba.
Sai daga baya ta ce, "Ka gafarce ni soja, amma ka ga laifina don na ƙi bin bayan rashin gaskiya?" Asim ya share ta kamar bai ji ba ya ci gaba da cewa, "Ino maganan nan sirri ce daga ni sai ki, ko daɗi ban ce ki gaya masa ba dan Allah, dan na san ki kowa ya zo sai ki ce za ki kwashe ki gaya mai." Cikin ƙaguwa ya babba ta ce, "Kai soja, idan za ka fito a mutum ka yi mini bayani, ka fito, na gaji da wannan kewaye-kewayen." Asim inda ya fara ya rasa ta ya zai fara kawai ya ce, "Dama yarinyar nan ce ba ta da lafiya." Yaya babba cikin yanayin tambaya ta ce, "Wace yarinya?" Asim ya furta, "Halima." A madadin yaya babba ta yi jimami sai kawai ta ranga da guda har da tafi. Ta kalli Asim cikin farin ciki ta ce, "Yo abun alheri kake so a ɓoye? Don Allah me ya aibu dan Dubu ta yi ciki? Ni dama na daɗe ina jiran wannan ranar." Asim ya kasake yana shirin yin magana yaya babba ta ci gaba da cewa, "Yo lokacin da Nafisa take da cikinka waye farkon sani? Dama uwarka ga ta fara sai dai tsayi ne take fama da rashinsa. A lokacin da take laulayi cikinka na ga yarinya ta bushe duk ta koɗe, ba ta da aiki sai shan kunun tsamiya, daga bacci sai bacci. Tun a lokacin na fahimci ciki gare ta, Ina kiran tsaron ungozoma ta tabbatar mana da ciki, amma fa lokaci ɗaya ƙazanta ta fara sallama a ɗakinta. Alƙur'an Garba ya yi ƙoƙari, kullum ita kenan zubar da yawu, ni kuwa na ta kaina. Yo me zai haɗa ni da yawun mai laulayi ana zaune?" Asim ya sake katse ta yana faɗin, "Yanzu dai Inno baki jira kin ji me zan ce miki ba, kawai daga cewa yarinya ba lafiya sai ki fara sako zance, haba dan Allah." Yaya babba ta ɗan tsuke fuska sannan ta ce, "Me yake damun Dubun? Zai wuce ta ci wake ne?" Asim ya matsa fuska ya ce, "Wani irin wake, Inno?" Yaya babba ta ja tsaki tana faɗin, "Kai je ka kanka tsaye ka gaya mani me ke damunta, ban san sakarci." Asim ya ci gaba da cewa, "Wallahi yanzu haka tana can a kwance, dan Allah mu je ki ga halin da take ciki." Tun bai rufe baki ba yaya babba ta fara kwaɓe baki alamar za ta yi kuka. Bata fuska ya ce, "Ke fa kika yi mana alkawari ba za ki tara mana mutane ba, mu je ki gani." Ba musu yaya babba ta miƙe yana gaba tana biye da shi a baya har suka ƙarasa cikin sashen su Dubu. A lokacin da suka ƙarasa, Dubu tana tsakiyar falo a zaune tana birgima, ai kuwa tana ganin yaya babba ta buga uban tsalle jiki na rawa ta ce, "Wallahi ni ba 'yar iska ba ce, ban san lokacin da na yi cikin ba." Tashi tsayen da ta yi ne ya ba wa Asim da yaya babba damar ganin yadda zanin jikinta ya yi kace-kace da jini. Asim ya yamutsa fuska cikin jin ƙyanƙyami ya ce, "Wai ko period kike ne?" Kafin Dubu ta yi magana yaya babba ta rafka salati haɗe da kabbara sai kuma ta saki guda har da taka rawa. Da mamaki Asim ya tsaya kallonta sai kuma ya ji wani iri, dan da a ce ya san period ne da ya nuna mata yadda za ta gyara jikinta tun bai kira yaya babba ba. Yana tsaka da tunani ya riski muryar yaya babba cikin farin ciki tana faɗin, "Kai yau Allah na gode maka, Dubun Liya an girma." Yaya babba ta ƙarasa ta rungumo Dubu tana ci gaba da cewa, "Maza share hawayenki kin ji 'yar nan, Allah ne ya kawo mu. Allah ya nuna mani ɗanki kamar yadda na ga wannan lafiya." Dubu sai a lokacin ta ɗan saki jikinta sannan ta ce, "Yaushe to zan haihu, Inno?" Yaya babba ta saki baki tana faɗin, "Ke dai ba kya rabo da sakarci, so kike ki haɗa ni da Ubangiji na. Na yi masa shishshigi a halaka ni, ƙarshe a saka ni a wuta, ko kuma baƙin cikin aljanna kike mini?" Dubu ta tura baki gaba, shi kuwa Asim yana tsaye yana kallon su. Yaya babba ta kunto ɗan kwalin kanta ta fara kiciniyar yaga shi tana cewa, "Ke dan farin ciki wannan galleliyar atamfar ta zan yarkar miki abin da za ki yi amfani da shi." Da sauri Asim ya dakatar da yaya babba yana faɗin, "Don Allah bar shi Inno, zan siyo mata pad yanzu a kanti. Kin san akwai ƙwayoyin cutan da ba a son ya shiga jikin mutum." Yaya babba ta saki baki sannan ta ce, "Wallahi ko uwarka Nafisa ba za ta gwada mini tsafta ba, ko dan baka san lokacin da Garba ya auro ta ba tana warin kai da na hammata." Tana rufe baki sai ji suka yi Dubu ta bushe da dariya. Yaya babba bata damu ba ta ci gaba da cewa, "Nan bana mantawa a lokacin haƙoranta har gansa kuka suka yi, sai ni za ka gwada iya yi." Tana gama maganar ta keta ɗan kwalin.
Tana faɗin in gwaje ki ban ɗaki ki shirya ki fito ki gyara jikinki. Dubu ta maƙale kafaɗa tana nufin ni ki bari soja na ya kawo mini nashi zan saka. Yaya babba ta riƙe haɓa ta ce, dama Dubu akwai ranar da za ki zaɓi soja fiye da ni. Dubu ta tura baki ta ce inno gaskiya fa ya faɗa, ni dai ki bari ya siyo kawai. Yaya babba ta kalli Asim tana aika masa da saƙon harara. Asim dai yana jin ta ya fice daga ɗakin ba tare da ya tanka musu ba. To uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx nake ce muku bisalam mu kwana lafiya.